Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a cikin shirin labaran Kannywood na wannan makon. Sunana Rafiyatu Bello, ga takaitattun labaran kamar haka. An karrama jarumi Ali Nuhu a ƙasar Indiya. Jaruma Hafsat Idris ta lashe gasar jaruman Kannywood ta wannan shekarar. Jaruma Rahama Sadau ta ƙara janyo cece-kuce sakamakon wani hoto da ta ɗauka tana sumbata 'yar uwarta mace. Wasu ɗalibai arewacin Najeriya da ke karatu a ƙasar Indiya tare da malamansu Indiyawa su ne suka gayyaci jarumin bikin al'adu kuma suka karrama shi a wajen taron. Ɗaliban na karantar fanni daban-daban, kama daga fannin likita zuwa fannin haɗa magunguna da injiniya da dai sauransu, inji jarumin. Jarumin ya ce baya ga waɗannan ɗaliban, wasu makarantu sun ba shi lambobin yabo a ƙasar. Jarumin ya ƙara da cewa akwai makarantar Dayananda Sagar, su ma sun bani lambar yabo. Kuma sun nuna jin daɗi kan yadda ɗaliban Najeriya ke mai da hankali wajen karatunsu. Tauraron ya ce ya ji daɗin wannan karramawa da kuma yadda malaman makarantun suke sha'awar al'adun Hausawa. Wasu daga cikin malaman har kallon fina-finan Hausa suke saboda su ga yadda rayuwar Bahaushe take. Shi yasa idan wani ɗan wasa ya zo taro irin wannan suke karrama shi, inji jarumin. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Hafsat Idris, wacce aka fi sani da Hafsa Ɓarauniya, ta lashe gasar jaruman Kannywood, wato award ɗin Best Kannywood Actress da kuma ɗayan da aka yi wa take da Face of Kannywood, a bikin gasar City People Movie Award na shekarar 2019 da ake yi a garin Legas. Rahoton da suka fito daga garin Legas ɗin ya nuna cewa jarumar ta fashe da kuka a yayin da take karɓar kyautar daga hannun tsohon sanatan Kaduna Tsakiya, Kwamared Shehu Sani, wanda ya miƙa mata a madadin waɗanda suka shirya taron. Jaruma Rahama Sadau ta yi ƙaurin suna a masana'antar Kannywood wajen kawo abin da za a riƙa cece-kuce a kai. Za mu iya cewa tun farkon shigowarta zuwa yanzu, jaruma ba ta taɓa shafe watanni 3 ba tare da ta yi wani abin da zai jawo magana a social media ba. Ko da yake waɗansu mutanen na ganin cewa da gangan 'yan fim da shahararrun mutane ke yin abubuwan jan magana domin kar a manta da su. Domin wasu sun yi ittifaƙin cewa da zarar an daina jin muryarka, to fa kasuwarka ta mutu, don haka sun gwammace a yi ta batunsu ko da na Allah wadai ne. Dan dai sunayensu da fuskokinsu ci gaba da karaɗe kafafen sada zumunta da kuma mujallu. A wannan karon jarumar dai wani hoto aka ta wallafa a shafinta inda take sumbata 'yar uwarta mace. Wallafa hoton ke da wuya aka ca a kanta da ƙorafi, inda wasu shafukan suka fara wallafa hoton suna fashin baƙi a kai. Ko da yake mu ba za mu kalli wannan abun ta fuskar da akasarin mutane ke kallon sa ba. Idan mun yi la'akari da hotunan jarumar take ɗora 'yan kwanakin nan tare da 'yan uwanta mata ne, kuma tana kusantar sosai da sosai. Wanda za mu iya danganta hakan da karatun da ta yi a ƙasar waje, wanda hakan ba komai ba ne a wajen Turawa masu jajayen kunnuwa. Amma a nan gida hakan ya zama abun magana. Ta masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai in Allah ya ƙara mu da ku a wani makon. Idan akwai wani ƙorafi, sharhi ko ƙarin haske, sai ku tuntuɓi shafukanmu na sada zumunta. A madadin ni da abokan aiki na nake ce muku ma'assalam, sannan kada ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci.